Al'amarin dai sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ubangiji Allah ya ji kan waɗanda suka rasa rayukansu. Masu sauraro, gwamnatin jamhuriyar Nijar dai ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani na shirya wani sakamako tare da ɗaukan wani ƙwaƙƙwaran mataki bisa har-haren da 'yan ta'adda suke kaiwa a yanzu haka, wanda kamar yadda muka sani dai a jiya ne dai Litinin aka kammala zaman makoki na kwana 3 sakamakon wani hari da 'yan ta'adda suka kai a jihar Tillaberi tare da ƙona masallaci da kasuwa, wanda hakan ya yi sanadiyar rasa rayukan fararen hula guda 44 da ma dai wasu da suka jikkata. Amma dai gwamnatin Nijar ta shirya ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki a yanzu haka, wanda a yanzu haka muke ɗauke da wasu takaitaccen rahotanni. A kwanakin baya dai jamhuriyar Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin gwamnatin CNSP sun kama 'yan ta'adda da dama wanda aka dinga haska su ana nuna su, wanda wannan ana tunani tana ɗaya daga cikin sanadin da ya jawo 'yan ta'addan tare da nuna ramuwar gayya suka kai wannan farmaki. A halin yanzu dai ƙasashen duniya irin su Rasha, Turkiya, China sun yi Allah wadai ta hanyar ofishin jakadancinsu da ke birnin Yamai a jamhuriyar Nijar. Mu dai da wannan muke fata Ubangiji Allah subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya kawo ƙarshen wannan al'amari, ya kuma ji kan waɗanda suka rasa rayukansu, ya sa aljannatul firdaus ce makomarsu sakamakon wannan wata mai albarka da muke ciki da kuma goman ƙarshe. Albarkacin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah kawo mana zaman lafiya da ɗauki a wannan ƙasashe namu baki ɗaya. Masu sauraro, sai a yi sauraro lafiya.
Garin Fambita dai na cikin karamar hukumar Kokoro a jihar Tillaberi ya fuskanci tashin hankali da basu taba gani irinsa ba, inda wasu da ake kira mayaƙan IS a yankin Sahara suka buɗe wuta a masallacin da ke wannan ƙauye yayin da aka taru domin gudanar da sallar Juma'a, inda nan take aka kashe mutane fararen hula 44, wasu 13 suka samu munanan raunuka tare da kona masallaci da ma kasuwar garin. A wata sanarwa da ofishin ministan kula da harkokin tsaron cikin gida na ƙasar ta Nijar ya fitar, gwamnatin ta nuna bacin ranta tare da shan alwashin ɗaukan kwararan matakai kan waɗanda suka kai wannan hari da ma masu mara musu baya. Hamma Umaru ɗan ƙungiyar farar hula ne na jihar Tillaberi.
Abun bakin ciki ne abun da ya faru a garin Fambita. Sanin kowa ne wannan lokaci karkarar Fambita na cikin wuraren da ke fama da rashin kwanciyar hankali sosai a yankin Tilaberi. Yawancin mutane na gani kamar wannan hari an shi ne bayan hari da sojawanmu suka kai ba nisa da gare inda aka kashe 'yan ta'adda da dama. Ana ganin cewa kamar ramuwansu ne yasa wannan ta'adda suka biyo ba su ma suka zo su yi wannan mummunan aiki.
Shi dai harin ya zo ne kwanaki kalilan bayan kame wasu 'yan ta'adda da dama da jami'an tsaron na Nijar suka yi, wanda aka yi ta nunawa ga shafukan sada zumunta a wannan yanki da ake kira na iyakoki uku, inda sojojin Nijar tare da haɗin gwiwar sojojin kawance na ƙasashen Sahel, Burkina Faso da Mali ke ci gaba da yakar 'yan ta'adda da masu goya musu baya. Abba Sadiq ɗan jarida ne kuma mai sharhi kan harkokin tsaro da ma siyasar duniya, ya ce 'yan ta'adda na kai hari ne kan fararen hula domin cimma wani buri nasu.
Na farko, in kaman sojoji suka kai musu hari suka ji ciwo, sai su kashe mutane wanda ba su yi komi ba saboda neman fansa. Na biyu, suna kashe farar hula don mutane su ji tsoro kar gobe su kawo wani gudunma ga sojoji, ko kuma kar gobe mutane kamar in suka ce a kawo zakka su yi wani shakkun kawowa, suna ba mutane tsoro. Akwai kuma yaƙi kamar yadda ka sani tsakanin su Islamic State da kuma su wa'ancan 'yan JNIM. In kamar suka ga farar hula sun kama wa'ancan gudunma ko sun yi wani abu haka a inda suke hudi, sai su yi irin wannan fansa don su ba mutane tsoro, in ba mu ba kar ku bi wani.
Manyan ƙasashen duniya irin su Rasha, Turkiya da ma China ta hanyar ofishin jakadancinsu da ke birnin Yamai sun yi Allah wadai da harin da aka kai kan fararen hula a yankin yammacin ƙasar ta Nijar. Sai dai kuma a hannu ɗaya masu lura da al'amura na ganin cewa wannan hari ya sanya aza ayar tambaya kan mahimmanci ko akasin haka na kama 'yan ta'adda da jami'an tsaro ke yi suna yadawa ta shafukan sada zumunta, wanda a cewar su yin hakan kuskure ne ga mai neman cin nasara ta hanyar hikima ba tare da yin abin da ka iya haddasa ramuwar gayya daga ɓangaren 'yan ta'adda waɗanda a kowane lokaci su ma suke son a rinka yada ta'asar da suke tafkawa.
To wannan kenan, Allah shi kyauta, Allah kuma ya sa mu dace, Allah ya kawo mana ɗauki akan dukkan halin da ake ciki na rashin zaman lafiya.
A wasu daga cikin yankuna a Jamhuriyar Nijar da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya. Masu sauraro, al'amuran da suke kaiwa suke komowa kenan muka ɗan gutsuro muka kawo muku dangance da harin da 'yan ta'adda suka kai a cikin wannan mako da ya gabata a Jamhuriyar Nijar a jihar Tillaberi, inda aka sami rasa rayukan fararen hula kimanin mutane 44 da ma dai waɗanda suka jikkata, tare da ƙona masallaci da kuma kasuwa. Wannan abu ne dai abin ba daɗin ji ba daɗin gani, amma dai gwamnatin CNSP ta fitar da sanarwar ɗaukan ƙwaƙƙwaran mataki wanda zai kawo ƙarshen wannan ta'addanci da 'yan ta'adda, wanda muke fatan Allah ya dafa musu ya ƙara kama musu wajen aikin alkhairi tare da kakkaɓe wa'annan 'yan ta'adda. To al'amarin dai masu sauraro, cikin wannan mako da ya wuce, idan ba za ku manta ba, gwamnatin CNSP ɗin ta kama wasu 'yan ta'adda bela adadin wanda aka dinga hasko su ana nuna su. Wannan al'amari ya kai inda ya kai a lokacin, domin 'yan ta'adda ne zunzurutunsu aka kama su, wanda wannan kuma ta biyo baya ne cikin wannan mako, inda ake kyauta zaton cewar wannan ramuwar gayya ce suka fito yi domin ganin an kama wasu daga cikinsu. To muna roƙo Allah ya ƙara tona asirinsu ya kuma sa za a kakkaɓe su baki ɗaya. Wannan gwamnati ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdulrahmani Tchiani, muna roƙo Allah ya taimake shi ya kuma dafa masa, ya kawo mana ƙarshen rashin zaman lafiya, ya kawo mana ƙarshen munafukai da azzalumai masu kitsa dukkan wannan wuta, masu rura wannan wutar fitina da kuma rashin son a zauna lafiya. Ubangiji Allah ka kawo mana ƙarshen su, ka kuma dafa mana, ka tona musu asiri a duk inda suke, wayanda suke da hannu da kuma ƙasashen duniya, ko mu ce makwabtan ƙasashe da suke da hannu da munafukan da suke da hannu a cikin wannan ta'addanci. To Allah ga ka ga su, ka san me za ka yi musu. Ubangiji kai mana maganin su baki ɗaya. Masu sauraro, sai mu ci gaba da tashi da addu'a, mu taya da addu'a, domin tabbas addu'a ba abin da ta ƙyale. Mu ci gaba da yi wa ƙasashenmu addu'a domin zaman lafiya da samun kwanciyar hankali da kuma kawo ƙarshen 'yan handama da wawakere. Sannan kuma waɗanda suka rasa rayukansu muna roƙo Ubangiji Allah ya ji kansu, Allah ya tashe su a cikin Aljannatul Firdaus. Sannan kuma waɗanda suka jikkata Allah ya ba su lafiya ya kuma kawo mana ƙarshen ƙara faruwar wannan al'amari. Yadda gwamnatin CNSP ɗin ta ɗauki mataki, to Allah ya ƙara rafa musu ya kuma ba su ƙwarin gwiwa wajen kakkaɓe wannan al'amari. Masu sauraro, za mu so mu ji kwamen ɗinku, tsokacinku cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar Mu TV. Don nan za mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.